Kotu ta kori ƙarar da ke ƙalubalantar taron APC na ƙasa. ASUU ta yi barazanar sabon yajin aiki kan jinkirin aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2025. Kotu ta umarci gudanar da shari'a akan bayanan waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da wani ɗan takarar mukamin mataimakin shugaban jam'iyyar APC na kudu maso kudu, Fubara Dagogo, ya shigar yana ƙalubalantar taron jam'iyyar na ƙasa. Jaridar Punch ta rawaito cewa Dagogo ya kai ƙarar ne bayan ya zargi jam'iyyar da cire shi daga zaɓen cikin gida duk da cewa ya sayi fam kuma ya cika duk sharuɗan takarar. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce batun ya shafi harkokin cikin gida na jam'iyya ne wanda kotu ba ta da ikon shiga ciki bisa dokar zaɓe ta shekarar 2026. Ta ƙara da cewa naɗin 'yan takara da gudanar da tarurrukan jam'iyya na daga cikin al'amuran da jam'iyya ke da ikon tafiyarwa da kanta. Kotun ta kuma ci Fubara Dagogo da lauyansa tarar naira miliyan 20 bayan ta kori ƙarar baki ɗaya saboda rashin hurumin sauraron ta. Jam'iyyar Labour Party ta tabbatar da cewa ficewar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ta bar babban gibi a cikin jam'iyyar adawar. Mai magana da yawun jam'iyyar Ken Asoga ne ya bayyana hakan yayin wata hira a gidan talabijin na Channels, inda ya ce Obi ya kasance babban jigo a jam'iyyar kafin ficewarsa zuwa haɗakar siyasa ta ADC daga bisani zuwa NDC gabanin zaɓen shekarar 2027. Ya ce jam'iyyar ta riga ta hango ficewar Obi tun kafin ta faru a hukumance, don haka ta fara ɗaukar matakai na rage tasirin hakan da kuma sake gina tsarin jam'iyyar. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya ASUU ta yi gargaɗin cewa jami'o'in gwamnati na iya sake tsunduma yajin aiki idan gwamnati ta kasa cika yarjejeniyar da aka ƙulla a watan Disamban shekarar 2025. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar ya fitar bayan taron NEC a Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola, jihar Adamawa, ASUU ta ce aiwatar da yarjejeniyar yana tafiya a rarrabe kuma ba tare da tsari ba, tare da zargin gwamnati da rashin kafa kwamitin sa ido kan aiwatar da shi. Ƙungiyar ta kuma koka kan rashin biyan wasu haƙƙoƙin malamai da suka haɗa da albashi, alawus da kuɗaɗen da ake bi. Tana mai cewa ana ci gaba da sakaci da walwalar malamai a jami'o'i. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin kamo tsohon ministan lantarki Sale Mamman bayan ya kasa bayyana a gaban kotu a shari'ar zargin badakalar naira biliyan 31 da ake yi masa tare da wasu mutane shida. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa wannan ne karo na biyu cikin kwanaki kaɗan da kotun ke bada umarnin kamo Mamman bayan wata kotu ta same shi da laifin karkatar da naira biliyan 33.8 a wata shari'a ta daban. Hukumar EFCC ta zargi tsohon ministan da karkatar da kuɗaɗen ayyukan lantarkin Mambila da Zungeru tare da amfani da wasu kamfanoni wajen safarar kuɗaɗen gwamnati. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci gudanar da wata shari'a domin tantance ko an tilasta waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki bayar da bayanansu ga jami'an tsaro. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa lauyoyin waɗanda ake tuhumar sun ƙi amincewa da bayanan da aka gabatar a kotu. Suna masu cewa an karɓe su ne ba tare da cikakken bin doka ba, tare da zargin an matsa musu ne yayin bincike. Daga cikin waɗanda ake tuhuma akwai tsohon janar ɗin soja Muhammad Ibrahim Gana da wasu mutane biyar da ake zargi da shirya kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta ce za a gudanar da shari'ar da ake kira trial within trial domin kotu ta tantance sahihancin bayanan kafin a amince da su a matsayin hujja. Sannan ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 12 ga watan Mayu. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Kotu ta kori ƙarar da ke ƙalubalantar taron APC na ƙasa. ASUU ta yi barazanar sabon yajin aiki kan jinkirin aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2025. Kotu ta umarci gudanar da shari'a kan bayanan waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar nake cewa mu kasance tare da ku lafiya.